Don haka mutane guda biyu ne, daga shiryayye wanda zai ci nasara ya kuɓuta daga azabar Allah, sai halakakke wanda a cikin bata da hasara. To sannan abu wanda a sananne, wato kowane mutum musulmi me yake fata? Abin da ya fata ya samu shiriya da kuma cin nasara daga Allah, ya samu tsira daga azabar Allah, ya samu cin nasara, ya samu aljanna. Kuma kullun cikin cigiyarsu yake Allah ya bashi su. Don aƙalla ko bai ce komi ba, ko da bai nafila, bai komi, bai wace addu'a, in dai har zai yi salloli guda biyar, kullum sai ya karanta su 17, raka'a 17 na sallolin farilla. Ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya miƙaƙe. Ashe kenan mi mutum musulmi ka roƙo shiriya. Kuma yana roƙon Allah ya tsare shi daga ɓata. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Su wane ne waɗanda Allah ya ma ni'ima? Minan nabiyina. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Hanyar su. Yana roƙon Allah kuma ya tsare shi daga bata. Gairil maghdubi alaihim waladdallin. Kullum sai ya roƙi Allah, Allah ya tsare shi daga bata, gai ya shiga cikin batattattu, cikin waɗanda Allah yake hushi da su. Yana roƙon Allah tsari daga hasara. Amma kuma wannan shi ɗai bai isa. Addu'a wajibi ce ka roƙi Allah ya aza ka akan shirya, don ga ka ruɗu da cewa kai shiryayye ne. Don annabinmu ya gaya mana babu wanda a shiryayye sai wanda Allah ya shiryar. Kullukum dalun, hadisi qudusi daga Allah, daga manzon Allah, daga Allah. Kullukum dalun illa man hadaituhu fastahduni ahadikum. Kowa batacce ne sai wanda Allah ya shirya. Ku nemi shiriya ta in shiryar da ku. Babu mutumin da adda wauta kamar wanda ya rudu da cewa shi shiryayye ne. Wanda duk zai rudu da shiryar da yake akan ta yafi kowa wauta. Shiryar da lokaci guda ana iya ƙwace maka ita. Baka san yadda za ka bar duniya ba sai ka bar duniya. Shi yasa duk mutumin da ya bar duniya yau bisa ga addinin shi yayi arziki. Ya bar duniya yana kan addinin shi. Haɗaura sun yawa. Ga abubuwa nan waɗanda ke raba mutane da addini, ba su taka kara suka karya ba, abubuwa ne na duniya. Badiru bil a'mali fitna ka qita illailil muslim yusbihu ar-rajulu fiha mu'min yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Ku yi rigangantu da ayyukan alkhairi, ku yi gaggawa ku yi ta ayyukan alkhairi lokacin da kuke da rayuwa, lokacin da kuka samun dama aikin alkhairi. Akwai lokacin da aikin na alkhairi zai kuce muku, ba ku da dama aikatawa. Sadda kuke da dama ku yi gaggawa ku yi. Ku yi gaggawa da fitinoni waɗanda aka mai yankin dare mai duhu. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi daga Allah. Kamar Allah na faɗa mana akwai fitinoni nan gaban ku, ku yi ƙoƙari ku yi aikin alkhairi tun gabanin ba su zo ba. In ba su zo gare ku ba za ku zo ga ɗiyanku ko jikokinku. To ku yi gaggawa tun ba su zo ba. Me an misalin waɗannan fitinoni? Sai Allah ya ce ka ƙita illailil muslimi, kamar wani yankin dare ne mai duhu. Mutum mai basira ne, mai ƙwaƙwalwa, sai ga cewa ga basiran nan ta daɗe yau.
Yau ya zama mara basira, duk hikimar da a gare shi yau babu ta. Mutum mai basira ka kita illailil muslim, kamar yankin dare mai duhu. Yau ka ga mutum mai ilimi, mai basira, mai fasaha, mai ƙwaƙwalwa, yau ka ga abin ya dabirce mishi, ya takwalce, basira ta tafiyata. Ba don komi ba sai ƙasƙastatta ga duniya, ƙasƙastatta ga duniya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafira. Lokacin nan mutum zai wayi gari yana mumini, ko da marece kai ya koma kafiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka wayi gari kana mumini, amma ko da kaka mareta babu imani tare da kai. Yanzu akwai wata fitina wadda ta yi wannan? Kai, duk fitinar da za ta barka da addinin ka mai sauƙi ce, amma duk wadda za ta raba ka da addini to ita ce fitina. Mai raba ka da rayuwarka mai sauƙi ce, mai raba ka da dukiyarka mai sauƙi ce, mai raba ka da lahiyarka mai sauƙi ce, amma duk fitinar da za ta raba ka da addini, wannan ta komi zama bala'i. Mutum ya wayi gari yana mumini, ya maraita yana kafiri. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Ko kuma mutum ya maraita yana mumini, amma kuma ya wayi gari yana kafiri. Ko da sahiya ta yi, an bi cikin dare an raba shi da addinin shi, an kwashe mishi basirar shi, an yaye mishi addinin shi. Ga bala'o'i nan suna yawo. Ɗan siyasa yana iya isko ka ƙarhe 2 na dare, wanda ka san ɗan siyasa nan ba Allah yake nufi ba, ka san babu alkhairi tare da shi, amma abin da zai kara maka duniya, sai ka wayi gari kana tawilin duk abubuwan da aka yi waɗanda ba daidai ba, sai ka dawo kana tawilin su. Ka ɗauko aya ka azaba wurinta ba, ka ɗauko hadisi ka azaba wurin shi ba. Shi kenan yau ilimin ya koma nan. An yi hasara ko ba a yi ba? An saye maka addininka. Yanzu ga inda aka so a huskantar da kai, ka bar abin da kaka yi a huskantar da kai, ka huskanci wuri kaza. Sai a wayi gari mutumin da ka yawo jaha-jaha, ƙasa-ƙasa yana tallata addini, sai a wayi gari ya wayi gari a yau yana yawo jaha-jaha, ƙasa-ƙasa, amma abin da yake so wani yake so ya Allah shi sauka shirye da mu. Sai manzo Allah ya ce ya bi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, yana sayar da addinin shi da wata oroza ta duniya. Wani abu na duniya fa aka sai, wani kujera za a gita mai, za mu yi ma kaza, za a yi ma minista, za a yi maka kwamishina, za a yi maka ambasada, za a yi maka wata tsiya ne. Yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Wani abu na duniya ne ake tallata mai, sai sayar da addini ne da shi. Yazo yana kare abin da ba gaskiya ba, kuma ya san ba gaskiya ba ce. Yanzu mi a alkhairi ga musulmi malamin addini wanda in yayi tallashi bai yin hasara? Mina na musulmi ka tallatawa bai hasara ba? Eh? Ala adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tu'minuna billahi. Karantar da mutane imani shi babbar tijarar da in an yi talla ba a hasara. Imani da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, karantar da alqur'ani, karantar da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma mutumin da Zai jiha da hukuncin Allah da hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya san shi, in bai san shi ba, bai binciken shi, to wannan shi kenan, wannan ya fada cikin hasara, ya fada cikin mata. Amma dai duk da haka, duk addu'ar da mutane ka yi Allah ya ba su shirya, Allah bai isa. Sai mi? Sai an yi aiki. Ba isa sai tare da aiki. Ba makawa daga aiki, ba makawa daga misalta umarni, aikatar da umarni. Saboda mi? Da kuma hannuwa daga abubuwan da aka hana. Wannan shine ma'anan musulunci, sahihin musulunci, wanda mai shi ka tsira daga azabar Allah ya ribanta da samun aljanna. Shine hakikanin musulunci. Ba makawa, yayan uwa, mutum musulmi a wannan duniya da muke rayuwa a cikinta zagaye yake da abubuwan da ke tura shi zuwa ga sharri. Zagaye yake da su ko ina gehen shi, gaba gare shi, baya gare shi, dama gare shi, hagu gare shi, ko ina ya shiga, ko ina ya waiwaya, ko ina ya dumfara, yana zagaye da abubuwan da ke hana shi daga samun tsira, abubuwan da ke hana shi da cin nasara ya samu aljanna. Kuma su hana shi daga kowane irin alkhairi ya aikata shi. Alkhairin da ake aikatawa da jiki sai su hana ka. Alkhairin da ake aikatawa da dukiya su hana ka. Alkhairin da ake magantawa da baki su hana. Alkhairin da ake zartarwa da ƙarfin mulki su hana. Su nisantar da shi daga aiki ko na irin alkhairi. Waɗannan abubuwa yawa gare su, amma akwai manya-manya guda uku. Manya-manya. Abokan haɗa ne, abokan gaba ne guda uku. In ba ka yi hattara ba, ko su halaka ka, ko ka samu tsira gare su. In ba ka yi hattara ba, za su halakar da kai. Waɗannan abubuwa su ne shaiɗan, shi ababba. Alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Duk wani abu da ka aikata na bata, bauta shaiɗan na, don shaiɗan ke karantarwa, shi ka aza ka bisa ga aikatawa. Shaiɗan shine babba. Bayan shaiɗan akwai son rai, son ranka. Haka kawai ranka ya ƙawata maka. Ga shari'a kana gani, ranka ya ƙawata maka bari shari'a don ka samu biyan buƙata ka cikin son ranka. Wannan shi ma babba ne. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi wa man adallu mimman wanda ke bin son rai ne, mimman ittaba'a hawahu. Babu wanda ya zama batacce kamar wanda ya bi son zuciyar shi. Son rai babba ne cikin abubuwan da ke hana mutum alkhairi su tura shi ga aikata sharri. Son rai na cikin manya. Son rai, shedan ya ƙawata maka, son ranka ya ƙawata maka. Sannan na uku akwai gafla, rabkana. Rabkana, duk yadda aka yi wa'azi ya kama jiki, ya kama jiki, ya kama zuciya, an karazana, aka ji tsoro, aka yi hawaye, aka yi mi, to kuma wani lokaci sai gafla ta zo daga baya, sai ka rabkana, shi kenan kamanta da duk abubuwan, sai ka rabka ne. Wani abu ya ɗauke maka hankali, sai ka rabkana daga duk abin da daidai ka aikata. Na huɗu ɗinsu akwai miyagun abokai, ƙorana usu'i, miyagun abokai.
Shi yasa duk mai hankali dole ya zaɓi abokin zama na ƙwarai. Abokin zamanka na kirki, abokin hirarka na kirki, abokin mu'amalarka, ka zaɓi mutanen kirki waɗanda su za su aza ka akan shirya. Ko shugaba ka zama, in ba ka da abokan ƙwarai ka halaka. Shi yasa sarkin musulmi Umar ibn al-Khattabi ya kasance 'yan majalisar shi mallamai mahardata Ƙur'ani. Mallamai mahardata Ƙur'ani su a 'yan majalisar Umar. Duk abin da ya tashi an ka samu wani wanda ya ja mai aya alƙur'ani, shikenan wuta ta mutu. Wa kana waqafan, annabi Umar ya zama mai yawan tsayawa, da an ce ga magana Allah shikenan an ja mai burki. Umar Ibn al-Khattab yana da burki, burki ne ko shine Qur'ani. Da kaji mutum ya ce bayan da burki, to halakakke na. In dai shari'a ba ta yi maka burki, in dai man ayoyin Qur'ani da hadisai ba su yi maka burki, shikenan kai an gama da kai. Umar yana da burki, shine ayoyin Qur'ani su a burki, shi yasa kawo mahaddata alqur'ani cikin majalisar shi. Ya zama wajibi akan mutum waɗanga miyagun abubuwa guda huɗu masu halakarwa, masu nisantar da mutum daga alkhairi, masu tura mutum ga aikin sharri, to wajibi ne ya ɗauki mataki game da su. Na farko, shedan. Me an matakinka ga shedan? Babban matakinka ga shedan shine neman tsari. Shi sa kuke ji koyo she isti'aza, komi sai annabi ya ce kai isti'aza. Wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In ka samu hisga daga shaidan da karkata, to ka nemi isti'aza, ka nemi tsari ga Allah daga shaidan, ka nemi Allah ya tsare ka. Komi za kai isti'aza. Wa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ko za ka karanta qur'ani kai isti'aza. In za ka shiga yauce, ka nemi isti'aza daga shaidannun aljannu. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Komi dai za kai ka nemi tsari ga Allah daga shaidan. Shaidan da shi da ƴan uwa ne da yara ne. Innahum yarawnakum innahum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shedan da shi da jama'ar shi suna ganin ku a wurin da ku ba ku ganin su. To mi awai kaya tsakanin ku da su? Isti'aza, neman tsarin Allah. Ko abinci za ku ci suna nan, in ba ku nemi tsari ga Allah ba sai su ci tare da ku. Ko gida za ku shiga gidajenku, ba ku nemi tsarin Allah ba suna nan tare da ku. In za ku kwanta ba ku nemi tsari Allah ba su kwanta gidajenku. Haka komi za ku yi suna bai ku. Za ka sadu da iyalinka, in baka nemi isti'aza ga shaidan ba sai ka samu matsala. Saboda haka magani shine isti'aza, shi abbabba. Kuma mutum ya kasance bai wawaya zuwa ga waswasin shaidan. Waswasin shaidan. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai sa waswasi. Menene alwaswas? Min sharril waswas. Menene alwaswas? Alwaswas, min sharril waswas. Alkhannas yana daga cikin inda ake amfani da siga masdar bi ma'ana ismil fa'ili. Wato ina roƙonka tsari daga sharrin waswasi. A'a, ba sharrin waswasi ba, sharrin mai waswasi. Wane ne mai waswasi? Alkhannas, Shine mai yawan ɓoyewa ya ambaci sunan Allah, ya ja baya, ya yi gudu. Kun san annabi ya ce in mai kiran sallah zo yana kiran sallah, shi dan zai ruga da gudu sai ya kai inda bai jin kiran sallah. Shi babu abin da agora ta yin ba sunan Allah ba. Sunan Allah bai so ya jiya. Da an fara kiran sallah to shi dan ya bar wurin, ya yi gudu, sai ya kai can inda bai jin kiran sallah sai ya tsaya can, a yi nesa da mu. Amma kuma da yake Allah ya jarrabe mu da shi don jarraba gare mu, kuma ana gama kiran sallah sai ya dawo ya ta ɗaukan maka hankali haka kai a zo in ba a yi hattara ba sai ka rasa iƙama, sai ka rasa kabbara harama, sai ka rasa raka'a. Sai ya dawo kuma cikin masallata ya ɗora sa musu tunani. Bai barin wurin nan sai an fara iƙama. Da ya ji an fara iƙama sai ya ruga da gudu. Annabi ce zai sheƙa walahu duratun, yana tusa yana gudu. Gudun ƙasƙaici, yana gudu yana tusa. Sai kai inda bai jin iƙama sannan ya tsaya. Kuma ya aka gama iƙama sai ya dawo cikin masallata yana sa musu waswasi. Don haka maganin shaiɗan neman tsari daga sharrin shi da kuma mutum gaya waiwaya zuwa ga waswasin shi da hisge-hisgen shi, ya bar son rai. Shi ko son rai na biyu sai mutum ya jefar da shi gehen shi, ya jefar da shi, sai ya kasance bai da wani hurumi cikin rayuwarka. Ka jefar da son rai, bai da hurumi a cikin gudanar da al'amuranka na rayuwa. Ba ka bin son rai, saboda bin son rai shine bata wadda ba magewa gare ta. Allah ce in ba abin da kuke biya, in tattabi'una illa zanna wa ma tahawal anfus, ba komai kuke bi in ba son zuciya ba, zato da abin da son zuciya ke kawatawa. Miyagun abokai su kuma sai ka nisance su, sai ka canza abokai na kirki, don ba mai zama tare da mugun aboki wace ya tuta mishi ko wani ɓangare ko sai ya cuta maka. Ba yadda za ka yi ka tsira daga mugun aboki sai dai in ka bar shi. In ka bar shi to ka tsira. In kana tare da shi to ko dai ka jaye shi ya shiryu ko kuma ya halakar da kai. In ka ja shi ka gaba shiryuwa, kai ka bar shi, ka koma ka biɗi shiryayyun mutane. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن المسلم الحق هو الذي يبحث عن حكم الله ورسوله في كل أمر من أموره من قول وعمل، فإن كان حلالا عمله ولم يبال بقول أحد من الناس، وإن كان حراما تركه وتوقف عنه ولم يبال بتأنيف أو استهزاء أحد من الناس، امتثالا لقوله تعالى في جانب الحلال: تلك حدود الله فلا تعتدوها، ولقوله تعالى في جانب الحرام: تلك حدود الله ولا تقربوها. أما أن يرمي الإنسان بحكم الله ورسوله عرض الحائط فلا يعمل به إن علمه ولا يبحث عنه إن جهله، فهذا هو الضلال بعينه وهو الخسران المبين. ثم إنهما أمران لا ثالث لهما، ضلالة وخسران، أو هدى وفلاح. ولا شك أن كل أحد من المسلمين يرجو الهدى والفلاح من ربه وينشدها ويسأله أن يعيذه من الضلالة والخسران، ولكن هذا لا يكفي وحده، ولا بد من العمل. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إنه لا بد من العمل، ولا بد من الامتثال لأوامر الله تعالى والانتهاء عن نواهيه. وهذا معنى الإسلام الصحيح الذي يرجى لصاحبه الفوز بالجنة والنجاة من النار. ولا شك أيها الإخوة في الله، أن الإنسان المسلم في هذه الدنيا محوف بدوافع عدة تدفعه إلى الشر والسير فيه، وتعوقه عن عمل الخير وتبعده عنه، وهي الشيطان والهوى والغفلة وقرناء السوء. فعلى الإنسان أن يستعيذ من الشيطان ولا يلتفت إلى وساوسه ونزغاته، ويترك الهوى جانبا فلا يكون له دور في حياته، فإن اتباع الهوى هو الضلال ولا محالة. قال تعالى: إن تتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. اللهم جنبنا الهوى والشيطان، واهدنا صراطك المستقيم، إنك أنت السميع الدعاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.